هو الذي أرسل رسوله بالهدى والبينات وعذبه بمن أنكر به بالمعجزات. أنزل التوراة والإنجيل والزبور وأتمها بالآيات. علام الخفيات، باعث الأموات، سامع الأصوات، والنظر إلى وجهه نهاية الغايات. والصلاة والسلام أتمان الأكملان على الأفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala cikakkiyar godiya, mai kowa mai komai, wanda da ikon sa ne da kaddarawa sai sake sada ma wannan masallaci mai albarka na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. A wannan guri da muka saba gabatar da tarjama ta Alkur'ani mai girma, yau insha Allah za mu ci gaba kamar yadda muka saba. Yau da ikon Allah zai zamanto zama na shida ko? Zama na shida a wannan wata na Ramadana mai albarka. Mun dakata a sura ta suratul Zalzala ko suratul Zilzal, ko wanne ka faɗa daidai ne. Yau za mu tashi kan suratul Qayyima ko suratul Bayyina, wanda shi ya fi shahara insha Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Na'am.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. فيها كتب قيمة.
Na'am.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Na'am.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء.
Na'am.
حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
Na'am.
وذلك دين القيمة.
Na'am.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها. أولئك هم شر البرية.
Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Na'am.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار. خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Na'am.
ذلك لمن خشي ربه.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Suratul Bayyina, sura mai bayani, ko suratul Qayyima, sura tsayayya, duk sunayenta ne. Allah ya ce lam yakunil ladhina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah ba su kasance ba, min ahlil kitabi, daga cikin ma'abota littafi, shine Yahudawa da Nasaru, wal mushrikina, haka mushrikai wanda suke bautar gumaka, munfakkina, ba su kasance masu gushewa ba. Munfakkina ma'ana muntahina, ba su gushe ba, hatta ta'atiyahumul bayyina, har sai da gaskiya bayyananna ta zo musu, ko har sai da hujja ta je musu. Wata hujja ce? Allah ya ce rasulun, wani manzo ne, minallahi, daga Allah, ya tulu, yana karanta, suhufan mutahara, wasu takaddu tsarkaka, fiha, a cikin wannan takardun, kutubun qayyima, akwai wasu littafi masu kima, masu daraja. Wa ma, a'a, abun bai kasance ba, tafarraqal ladina utul kitaba, wanda aka ba su littafi ba su rabu ba, da a haɗe suke, ba su rabu ba, illa min ba'di, rabuwar tasu ta samu ne bayan ma ja'atuhumul bayyina, bayan hujjoji bayyananu sun sauka a gare su. Wa ma umiru, ai tun can dama ba musu umarni ba, sai dai mi, illa, sai dai, liya'budullaha, dan su bauta wa Allah, mukhlisina lahu dina, suna tsarkake shi game da addini, hunafa'a, mai kaku, tsayayyu, wanda ba sa shirka da Allah, wa yuqimu salata, haka nan an musu umarni da su tsaye da sallah, wa yu'tu zakah, saboda tsayuwa za ka yi, ba za ka ce wa yu'tu zakat ba, sai da wa yu'tu zakah, kamar yadda ba za ka ce ba alqari'at malqari'at, sai da ka ce alqari'ah Malqari'ah, kamar yadda ba za ka ce ba alhaqat malhaqat, sai ka ce alhaqa malhaqa. A Qur'ani duk inda ta'ul marbuta, ta'un wadda take zawwa da zero a ƙarshe ko wadda take zawwa da kai irin na raƙumi a Qur'ani, idan ta zo gurin da zaka ajiye lumfashi, to ta koma ha. An gane ko? Wannan ƙa'ida ce ta Qur'ani. Da haka wa yu'tu zakka, sai kai tsayuwar ha. Ba za ka ce wa yu'tu zakka ka ki waɗin haɗin ba. In ka ce wa yu'tu zakka, sai mu ce wannan dai zakar ba ta zakka ba ce, ta kuɗi. Ka je ka nemo wanda ka samu ta. Sai ka hudo wannan ha ta tabbata zakka kake nihi. Wa yu'tu zakka, saboda za mu yi tsaye a gurin. A gurin akwai jimun, shi wannan jimun yujibul waqafi, yana nuna maka wajibi ne ka tsaya a gurin ka ajiye lumfashi. An gane ko? To ba tajwidi muke ba, amma da mun buɗe wuta nan. Wa yu'tu zakka, su ba da zakka. Wa zalika, kaga haka wancan abin da za su yi, dinul qayyima, shine addini tsayayye, shine addini mai kakke. Amma fa innal ladhina kafaru, duk wanda ya kafirce ma wannan addini, min ahlil kitabi, daga cikin ma'abota littahi, ba yahude ne ko ba nasare ne, wal mushrikina, da budawa wanda suke shirka ga Allah, fi nari jahannama. To su sani an ka manzo, an ka gaskiya, kun kibi, to wuta ce makomar ku, ce nari jahannama, wutar jahannama, khalidina fiha, za ku dawwama a cikinta. Ula'ika, kaga waɗannan, hum, su ne sharrul bariya, ai sharhul khalqi, su ne ainihin mafi ashararin halittu, mafi sharrin talikai. Innal ladhina amanu, amma wanda da aka kawo musu gaskiyar suka karɓa, suka yi imani da ita, wa amilu salihat, suka aikata aiki nagari, ula'ika, Allah ce kaga waɗannan, hum, su ɗinnan, khairul bariya, su ne mafi alherin halittun Allah. Jaza'uhum, sakamakon su, inda rabbihim, yana wajen ubangijinsu, jannatu adinin tajari, aljanna ce wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta, min tahtal anhar, wanda ƙoramu ke gudana a cikinta, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikinta har abada. Radiyallahu anhum, Allah subhanahu wata'ala ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda Allah saboda sun bi shi. Allah ya ce zalika, kaga waɗannan, kaga wannan sakamakon, Allah ya ce liman khashiya rabbahu, wanda ya ji tsoron Ubangiji shi ne zai samu, ba kowa ba ne. Suratul Bayyina kenan. A wannan sura madaniya ce, duk da akwai saɓani cewa ta sauka a Makka, amma madaniya ce. Dalili shine dalilin saukarta zai bayyana maka madaniya ce. Wannan sura, malaman tafsiri sun kawo bayanai akan dalilan saukarta masu yawa. Mu za mu ɗauko guda biyu zuwa uku wanda suka fi shahara. Na farko, da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahuda da Nasaru sai suka inkarin aikowar manzansa, ma'ana manzantakar da aka bai suka yi inkarin ƙarya ce. Bayan kuwa abu ne sananne, Yahudawa da Nasaru a Ƙur'anan, a littattafansu, Allah ya haɗi dama akwai wani manzo daga cikin Larabawa zai zo. Shi yasa Allah ya cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi huwa ne Ahmad.
يأتي من بعد اسمه أحمد.
Falamma ja'ahum bil bayyinati.
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Dama su an gaya musu a Injila akwai shi a rubuce, wa mubashiran bi rasulin, an musu bushara da wani manzo, ya'ti min ba'di ismihi Ahmad, ai Muhammad, wani zai zo mai suna Muhammad. A Injila dama akwai shi a rubuce, wannan sananne ne, annabi zai zo. Da haka babu wani manzo da aka aiko face sai ya ga al'ummar cewa akwai wani annabi Muhammad zai zo, kuma manzo ne na Allah, a gaskata shi. Kaga kenan kahuran Makka sun san cewa tabbas manzon Allah zai zo, to amma da ya zo suka kafirce mishi. Shine Allah ya saukar da wannan sura yana musu bayanin cewa kar ku manta fa, dama a littattafanku akwai bayanin zuwan shi, to me yasa gashi ya zo kuma kun ki karɓa? Kaji ɗaya. Na biyu, wata gardama ce ta faru dalilin saukar wannan sura. Gardama ko mu ce masayar yawu ko mu ce tattaunawa ta faru tsakanin sahabban manzon Allah guda biyu. Wannan sahabban manzon Allah guda biyu dukkanin su mahadatan Qur'ani ne, kowa hadacin Qur'ani. Shine Ibn Mas'udin da Ibn Abbas. Shi Ibn Mas'ud Sai tardo Ibn Abbas yana karanta Qur'ani da wani salo wanda ba shi ya san shi ba. An gane ko? Yana karanta Qur'ani da wata ƙira'a da wani lafazi bai san wannan ba. Yana jin haka sai ya ci kwalashi. Eh, tun manzo Allah yana da rai kun har tun Qur'ani, shi ma ya ci kwalashi aka meke. Yace ban gana canza Qur'ani ba, ce karanta yadda ka karanta. Sai karanta mai Qur'ani sai ya ji, yace wala ba haka bai san karatun wannan. Allah ba haka ba ne. Yace kai karanta naka. Shi ma ya karanta, ce kai ma ba haka annabi bai yi. To za a samu garram. Shi ya karanta ce ba haka ba ne. Shi ma ya karanta ce ba haka ba ne. Kuma dukkanin su maratan Qur'ani ne. Kuma dukkanin su sahabban manzo Allah ne. Hasali ma shi Ibn Mas'ud ya daga cikin kuttabul wahayi, wanda yan an sauko wahayi annabi yake kiran su ya ce wannan ayar ko wannan surar da uha fi makani kaza wa kaza. Wannan ayar tana cikin sura ta kaza, annabi ya musu ya ba su reference, ya ce wannan aya aje a rubuta ta kalkashin sura kaza take. Haka ka sauka da Qur'ani. Ka san shi Qur'ani ba a haka bai sauka daga Bakara zuwa a'a, daban-daban ne. To idan aka saukar da aya, annabi da wasu masu rubuta masa wahayi mutum huɗu, akwai Ibn Mas'ud, akwai Ubay bin Ka'ab. To shi Ibn Mas'ud yana daga cikin wanda ake kirawa ma a su rubuta wahayi. Annabi ya ce wannan surar a cikin surar kaza take, aje a rubuta ta gurin. Aya ce ta kaza, sai su rubuta. To ganin haka kai ma rubuta kake, ni ma rubuta nake. Kuma na karanta ka ce ba daidai ba ne, ni kuma ka karanta ce ba daidai ba ne. Da haka yanzu ina za a je a ce gurin manzon Allah. Kowa kuma kowa shake kowa, kowa ki saki. Wannan ke nuna maka cewa sahabbai bisa daga kafa ga wanda ya saba manzon Allah. Ko kuma waye shi. Shi yasa har a yau duk wanda ya taka mutuncin manzon Allah, ko ya ci mutuncin sunnar Manzon Allah, ko ya ki sunnar Manzon Allah, ba a ganin girman shi. Dan sunnar Manzon Allah ta girme shi ko ta girme shi ba? Ta girme shi. Hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah ya girmi koma waye. Yasa duk wanda ya kuskure ko waye, in dai a Qur'ani ne ko sunna, ana ga mai gaskiya. Ba a ce latije ne, a'a, ai sunnan babban latijuwa ce, ai ta tsoho shi. Haka ne ko baka ba ne? Qur'anin ma ya tsohe shi, dan me za ƙyale shi? Ya riƙa kuskure, kowa da jin tsoro. Wannan shine abin da muka rasa a yanzu. Wai mutum ya riƙa kuskure a sallah, ko saboda shi liman ne, ko saboda shi latije ne, yake kin gaskiya yadda yake sallah, wannan ba haka ba ne. Mu ma mun san ba haka ba ne, kuma sai a shiru, ai latije ne. Zai ce ƙarya ce, ya ci ma bai ce ƙarya bace. Akwai katan banza da ya karanta Qur'ani kamar Abu Jahal, ya hana aje a mai inkari? Bai hana ba. Da haka shi Qur'ani da sunna ba ruwan shi da girma. Ba wai dan musulunci, ku gane karatun, ba wai dan shi musuluncin bai cin mutuncin latijantaka ba ne, a'a, ba dan ya ga ya rena girman mutum ba ne, a'a, shi Qur'anin da sunnan ne suna sama kowa.
Na'am.
Ka gane ko? To tunda suna saman kowa, ba a yarda ba wani ya taka su a ƙyale shi, sai an mai inkari. Saboda a gurin ana mai inkari ne dan shi latijo, ana mai inkari ne saboda bai kai ba, a ana mai inkari ne saboda Qur'ani ne ya ce a mai inkari.
Na'am.
Ana mai inkari ne saboda sunna ta ce a mai inkari. Shi yasa ma kaga su wannan sahabin, shi sahabi ne, shi sahabi ne, shi ya harce Qur'ani, shi harce Qur'ani, amma kowa da ya ga kamar za a saba manzo Allah, kowa ta kala kowa, kuma kowa ki sake kowa. Haka nan ana tatar baki aka je gurin manzo Allah. Annabi ce lahiya wannan Ibn Mas'ud, me ya faru? Ku zauna, ku zauna, ala risli kuma. Annabi ce ku zauna, ku zauna, ku da hankali, me ya faru? Saka shi, kai ma saka shi. Shi ya sake shi, ma sake shi. Yanzu manzo Allah ne magana. Me ya kawo ku? Ibn Mas'ud ya ce to manzo Allah wannan a nan gurin babu ma sunan shi, saboda yana ganin kamar ya saba manzo Allah ne. Wannan ya canza Qur'ani tun da ranka. Annabi ya ce to shi ko annabi ya san karatun. Sai ta to kai wanda ka saba Qur'ani, karanta mu ji. Sai Ibn Abbas ya karanto, ya karanto. Annabi ce eh, Ibn Mas'ud ya ce ka ji ko, ka ji ko, ka gani ko, ya canza manzo Allah. Annabi ta ce a'a Ibn Mas'ud, hakaza unzilat, haka dai aka saukar da ita, kai ma karanta taka mu ji. Ibn Mas'ud shi ma ya karanto tiriyan tiriyan ya kare. Annabi ya ce mishi kai ma hakaza unzilat, dukkan ku kowa akan daidai yake. Sai ce li'annal qur'ana nazala ala sab'ati ahrufin, shi qur'ani ya sauka akan harafi guda nawa? Guda bakwai. An gane ko? To wannan harafin guda bakwai duk wanda ya karanta su daidai ne, kai daidai kai, shi ma daidai kai, haka nan ne. To wannan abin da ya faru shine ya burge Allah. Allah ya sa aka aiko manzo Allah da wannan suratul bayyina. Mala'ika Jibril ya zo Yana cewa rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Aka jinjina ma manzan Allah, aka jinjina ma sahabban. Rasulun, wani manzo ne, ya talu, ya qara'a, yana karanta, yana koya musu, yana musu bayani, suhufan mutahhara, takaddu tsarkaka. Sai aka kawo shi suhuf dan shi Ibn Abbas ya gane nashi daidai ne, shi ma ya gane nashi daidai ne. Qur'anin ɗaya ne, aka ce littattafai da yawa dan kowa a kwantar mai da hankali nashi akwai shi. Wani abu ya sabai ne kada su garrama aka Qur'ani yayi bayanin garrama su. Mun nan ga garrama ai dai buce ka saka mun kunnuwa kan, saboda su akwai kima da dare in sun yi gardama, Qur'ani zo ya tabbatar da gardama kuma yayi bayanin gardama su. Kaga dalilin saukata ko? Wanda ke neman ƙarin bayani akan wannan, akwai wani littafi gashi na zo da shi, Mushkatul Masabihi, da wani Malam Muhammad bin An-Nadhir Al-Khatib. Wannan mai littafi, idan ka tafi shafi na 700, yayi bayani faslun ko babun ikhtilafati qira'at wa jam'il Qur'an. Yayi babi da ke magana akan ikhtilaful qira'at, sabanin qira'o'in Qur'ani, wa jam'il Qur'an, da kuma yanda ma aka da Qur'ani. Anan ya ka hadisai daki daki. Wannan Qur'ani da muhimmanci, wannan littafi ka neme shi. Yayi bayani dalla dalla akan qira'o'i, yayi bayani, ya ka hadisai iri yanda aka samu sahabban manzala sun karanta Qur'ani da ruwaya kala kala da qira'a kala kala. Daga ciki bari mu karanto Ibn Mas'ud wanda aka garrama da shi. Sami'tu rajulan qara'a, ya ce na ji wani mutum yayi karatu, wa sami'tu annabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u khilafuha. Yace ni kuma ni manzo Allah yanda yake karatun sabanin da yake wancan. Kaji fajitu bihi annabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbartuhu. Sai na zo gurin manzon Allah, sai na ba manzon labari. Fa araftu fi wajhi al-karahiyati fa qala kilakuma muhsinun. Yana zuwa gurin manzon Allah, sai ga huskar manzon Allah ta bace, yana cewa kilakuma muhsinun, dukkanin ku karatun ku daidai ne. Fala takhtalifu, ka ku saɓani mana, ka ku saɓani. Fa inna man kana qablakum ikhtalafu fa halaku. Wanda suka gabace ku sun yi saɓani suka hallaka. Kashi ɗaya, Ubay bin Ka'ab, shi ma mai rubuta manzo Allah wahayi ne, ya ce kuntu fil masjidi, wata rana ina zaune a masallacin manzo Allah, fa dakhala rajulun yusalli, sai wani mutum ya shigo yana sallah, fa qara'a qira'atun ankartuha alaihi, sai ya karanta qira'ar da ni ina inkarinta. Summa dakhala akharun, wani ma ya sake shigowa, fa qara'a qira'atun siwa qira'ati sahibihi, shi ma wani karatun da ban san shi ba. Mutum nawa kenan? Mutum uku. Shi wani ya shigo ya karatun da bai san shi ba, yana zaune, wani ma ya shigo sallah wani karatun da bai san shi ba. Shi kuma ya ga cikin wanda suke rubuta wahayi, masu abu da abun su. Yace kai akwai matsala. Falamma qadana salat, da aka kare sallah, dakhalna jami'an, kowa ya meke tukula kowa aka da gurin manzo Allah. Ba sa wasa sahabbai fa. Fa qulna ko fa qul, sai muka ce ya rasu inna haza, kaga wannan ya manzo Allah, qara'a qira'atun ankartuha alaihi, yayi wani karatun da ban yarda da shi ba. Wa dakhala akharun, duk ya shigo da su gaba ɗaya suke su a gaban manzo Allah. Wa dakhala akharun, wannan shi ma ya shigo, fa qara'a qira'atun ankartuha, shi ma karatun ban yarda da shi ba. Kaga abin ne faru? Fa amarahum annabiyyu fa qara'a, su biyu ne. Annabi ya su umarci kowa ya karanta, saka su to kowa ya karanta mu ji. Sai karanta, sai annabi ya ce fa hassana sha'anuhuma, annabi ya kyautata sha'anin su, ce duka su yi daidai. Fa suqita fi nafsi min at-takzib, sai na yi ajiyar zuciya nace kai wannan ba ƙarya ba ne, kenan abin da suka karanta menene daidai ne. Anan kaga a takeice kenan menene ya nuna maka cewa sahabbai ba sa wasa akan wanda ya saba manzo Allah, ba sa wasa su ga an saba ma Qur'ani. Shi yasa duk wanda ya karanta ga bai gamsu sai gurin manzo Allah. Haka nan an ƙara rawaitowa, Ubayyu ya ce ya Ubayyu ursila ilayya an aqra alqur'ana ala harfin, an aiko ni zuwa gare in karanta Qur'ani akan wani harafi, faradattu ilayhi, sai na karanta mai harufa, anna hawwin ala ummati faraddi ila saniya iqra'uhu ala harfaini. Yace an yi hakan da a sauka wa al'ummata kar a samu tungoso. Yace li'annahu aqra'ahu ala sab'ati ahruf, an saukan min da Qur'ani ji manzo Allah akan harafi guda bakwai. Dukkan wanda ya karanta ko harafi daidai yayi, babu matsala akan haka. Shi yasa suka kawo hadisi, kusan hadisi ya yi guda 18, dukkanin su na sabon manzo Allah suke nuna cewa sun karanta Qur'ani da qira'at daban-daban. To wannan hadisan nan su ne sai aka tattara, sai wani babban malami, limamin haramin Madina ne, ana ce da shi Dr. Abdul Muhsin, Sai ya rubuta littafi Qira'atul Imam Asim al-Kufi. Kaji ko? To tun daga sahabbai sun karanta qira'atu daban-daban, wannan malami Allah saka mai da alkhairi, sai ya zo yayi bayani dalla dalla akan qira'o'i na Qur'ani gaba ɗaya da yadda suka zo. Da ya kare, abin da ya bani sha'awa akan littafin nasa, ka kalle yadda yake raba su. Sai ya kawo tableau, nan ga qira'al Hafs, nan ga qira'a kaza, nan ga qira'a kaza, nan ga qira'a kaza, duka wajen ikhtilaf. Yayi bayani. Shi yasa in dai makarancin Qur'ani ne, to ya kamata ya nemi wannan littafi da fa'ida. Ko abin da zai baka sha'awa akan wannan littafin, sai yayi wani guri nan. Anan daga ka zo a waya ka kai scanning wannan coding, zaka ga wani application ya huto category kama. Aka batur shi category kama yake ni kai tsaye ko zai fito maka, sai karanto maka nan ga yanda yake, nan ga yanda yake, dan ka ji lafazin daidai. Kaga wannan su ne masu hidimar Qur'ani. Amma mu yanzu akwai wanda bai ma san Qur'ani qira'a nawa ce. Qira'a nawa ce Qur'ani? Ha? Ba ko wanda ta shahara, amma guda 10 ce.
Guda 10. Malamai 10.
Qira'at ashara ce.
20 ko?
Eh, ƙwarai kwa. Harafin ne bakwai, amma qira'ar 10 ce. Ai in ka ɗauki Asim da Shu'uba, qira'a ta ɗaya ce.
Ɗaya ce.
Harafin ɗaya ne, bambancin furici aka samu na wajen madda da wajen wajhul i'rab kawai. Sab to kai ma harafin Qur'ani ne. Kai shi ko? To wannan qira'atin guda 10 ne. To mu zano su. Akwai Hafs,
Akwai Hafs.
Akwai Warsh, akwai Susi, akwai Hamza an Khalf,
Akwai Shu'ba.
Akwai Shu'ba, Akwai Madani, akwai Duri, akwai Kalun.
Akwai Qunbul.
To
Qunbul.
An huɗu Susi. Akwai Kumbul, na wadda ta ba.
Qunbul.
Wani Kumbul ban wadda ta ba. Akwai Kumbul. To mu je. Mu je, an za muku muke da saura dai aka maka la'arama.
Akwai Khalaf.
A Khalf na faɗi, Khalf an Hamza. Na faɗe ta. Shine Khalf ɗin nan mai tsayuwa. Karatu Khalf akwai daɗi. Za ga ana ciccira maka aya kamar ba iya ba kuma an iya. Khalf kenan. Siratal lazina an'amta alaihim. Shi ya cika tsayuwa. Allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. Inna rabbaka wasi'ul maghfirah huwa a'lamu bikum. Sai tsaya. Kaga wannan kalma da zaki kenan. Shi akwai daɗi, akwai tsayuwa, zaka ta hutawa mana.
Gaskiya ne.
Da duk wanda yake da ina tashi ce wannan. Ka ku fahimta ko? To su wannan qira'atul ashra din hallau, su ma sai suka rabu kuma kowace qira'a hallau kashi kiba ta Qur'ani ruwaya bi gare ta. Shi yasa ruwaya 20 ce.
20 ce.
Eh, duk qira'a guda in ka ɗauka ga wani qira'a ɗin tana da ruwaya nawa? Guda biyu. Yanzu kamar qira'a Asim, ruwaya nawa gare ta? Biyu. Tana da ruwayatu Hafs, tana da ruwaya Shu'ba. Idan ka ruwayat qira'atu Nafi, tana da ruwayatu Qalun, tana da Warsh. Ka san Qalun da Warsh qira'a guda ce.
Na'am.
Eh, qira'a guda ce.
Suna kama masu.
Suna kai wasu sako. To dan haka ruwaya ce ta bambanta. Da haka ita ruwayatu Nafi shine ya rawaito Warsh. Kuma at the same time shi rawaito Qalun. Shi sa dan ka tafi gariruwan da suke yin Warsh, zaka samu suna yin Qalun.
Na'am.
Saboda dama qira'a ɗaya ce. Kawai ruwaya ce ta me? Ta bambanta. Haka nan qira'atu Ibn Kasir ta kasu gida biyu, ita ce Bazzi da Qubul.
Qunbul. Na'am.
Qumbul ko Qumbayil.
Na'am.
Duk kai haka kai daidai. To Ibn Kasir qira'a shi guda ce, ita ma kuma ita rabu biyu. Wannan ba lokacin qira'atu muke ba, wannan mu je karatun mu tafsiri, kan mu je lokacin mu a nan. So a taƙaice kaga wannan su ne qira'at guda 10. In ka ɗauki ko da qira'at kuma ta da ruwaya biyu. Sai shi wannan malamin sai zo ɗauki na muzai, sai rage qira'at Imam Asim al-Kufi. Shi kuma Asim al-Kufi ruwaya biyu gare shi. Akwai ruwayatu Hafs, shi ne wanda muke yawan karantawa. Mafi yawa shahara a ƙasashen mu nan. Akwai ruwayatu Shu'ba. Shu'ba. To amma dukkanin da Shu'ba da Hafs ɗin kalkashin qira'atul Asim al-Kufi suke wannan.
Na'am.
An gane karatun? To a taƙaice kenan. To da haka wannan gardama ta sahabban da aka samu guda biyu, wannan ya karanta bai sani ba, wannan ya karanta bai sani ba, ya nuna mana cewa Qur'ani ba qira'a guda bace. Muna jami'a, Wata ƙasa wani ya zo ya kira'a ziratal lazina. Ziratal qira'a ce.
Hamza ko?
Zirata din a ziratal ladina an'amta alaihim, zirata wata qira'a ce.
Riwaya ce Kumbur.
A Kumbur bace. Nafi ne.
Nafi.
Qira'an Nafi ce, sai ka je ka dira Qalun. So da suke wannan. Ihdina ziratal mustaqim. Ziratal ladina an'amta alaihim. To shi mun san sallah yana zirata, ya ce kai, ya kalle ni haka ya sallame.
A ba ta Fatiha.
Ta sallah ta ɓaci. Ha ba ta wala ka samu. Ka gwada bai san qira'at ba.
Na'am.
Bai sani ba, ba Allah ya jahilce su, shi kawai shi yayi Qur'ani, ba Qur'ani da ya sani ba, sai arce. To wannan zirata Qalun ce, Nafi ya rawaito ta, qira'at ta Nafi. Amma Qalun ce, riwayar Qalun ce, ba riwayar Warsh ba. Ana ta zirata alladhi an'amta alayhi. Kuma ka dibi wata hikima ta Qalun. Kuma duk Qur'ani anan kada ake karanta sirata da zirata, a Fatiha ne kadai. Eh, ba za ka je can cikin Qur'ani ba kaga sirata can maka ce zirata, ba zai yi ba. Iya ba ta ba. Eh, ita nan ta ka kallo tana. Allah gafarta mana.
Amin hayya.
To, dalilin saukarta da uku, bari mu kana uku. Ubay bin Ka'ab shine babban marubuci na wahayi. To abin yake ruda shi. Ya ji wannan sahabi ya karanta da wannan qira'a, wannan da wannan qira'a, abin kullun sai yake sa mishi kasa samun nutsuwa a zuciyar shi. To Allah sai ya saukar da wannan sura. Sai malaika Jibril ya ce wa manzo Allah, wannan sura an saukar da ita dan aji a karanta Ubay bin Ka'ab, hankalin shi ya kwanta. Annabi sai ya je, akwai ruwaya ta Imam Ahmad, Anas dan Malik ya tawo, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abi Ubay bin Ka'ab, manzo Allah ya ce Ubay bin Ka'ab, inna Allah amarani, Allah ya mun umarni an aqra alayka lam yakun alladhina kafaru, da in karanta maka wannan sura. Qala sammani lak, abin sai bashi irin letonan kwa yayi mamaki, yanzu ha Allah ya ce a karanta mini ni Ubay karatu, a sammani lak, yanzu Allah ne wani sunana ni Ubay kiri-kiri a karanta mini, abin ya burge shi. Qala na'am, fa baka. Annabi ya ce mishi eh, ya dinga kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka. Kasan kuka menene? Farin ciki, Allah ya ambace shi ya ce a karanta mai Qur'ani.
Ya je da ƙarshen masallaci ya ɗauko hoto duka.
Allah ƙara mai yadda. Ubay bin Ka'ab kenan. To Ubay bin Ka'ab a cikin kutabul wahyi shine babba, shine boss.
Ɗauko hoton duka masallaci.
Masu rubuta wahayi babu kamar sa.
Kowa.
Shine yayi ƙoƙari wajen rubuta Qur'ani sosai da sosai a cikin abin nan. Shi yasa idan ka tafi a irin su Madina akwai Mu'rad al-Masjid, ka je ka shiga akwai littattafan suna nan da wani wata Qur'ani. Yanzu ita lam yakun, ni na je na ga gurin lam yakun a kashi aka rubuta ta. In ka je tarihi za gwada ma kashi, yana da wani katon kashi na raƙumi. Da Allah dole tafi can Umara ya ce a kai shi Mu'rad na tarihi na masallacin manzala, a masallacin Annabi in ka tayi kowa ta 69 aka ga gurin, ka je ka duba lam yakun tana nan a cikin kashi aka rubuta ta, kuma rubutun Ubay bin Ka'ab tana nan a cikin an tarihin ajita. Da muna da wani ya cinye kashin wallahi. Ya ce ya samu menene za ce ya samu kara kala kiyaye.
Amin amin.
Allah ya ce lam yakun alladhina kafaru, kafurai ba su kasance ba, min ahlil kitab, na daga ma'abota littafi. A Qur'anin kai Allah yake cewa Ahlul kitabi, da su ake? Yahudu da Nasara. Daga an ce Ahlul kitabi, abota littafi, da su ake yi. To a Qur'ani an ambaci Ahlul kitabi so nawa aka ambace su?
Ahlul kitab.
Ya kai shiru 28.
Na'am.
To ba mu da takwas ma haka nan komai. Banda na a Qur'ani nan da aka ce Ahlul kitabi.
Akwai.
To ba mu ko uku ma ba mu.
Baya haka daga ina zan.
Mu fara daga Bakara. To.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ya Ahlul kitabi, ya kuma abota littafi. Kaga na an ambaci Ahlul kitabi, Yahudu da Nasarawa. Lima talbisuna alhaqqa, me yasa kuke cakuɗanya gaskiya Ga gaskiya nan kuna ɓoye ta, wa taktumul haqq, kuna ɓoye gaskiya, kuna bin ƙarya bayan ta zo muku, kuna cuɗanya gaskiya da ƙarya, kuna ɓoye gaskiyar dan ka gane ta. Bayan nan kuma Allah ya karsa Ahlul kitabi.
يا أهل الكتاب يا أهل الكتاب لا تغلوا
La taghalu fi dinikum. La taghalu fi dinikum.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم.
Allah ya ce la Allah ghayr al-haq.
ولا تقولوا على إلا الحق.
Allah ya ce ya Ahlul kitabi, ya kuma wata littafi, Yahudawa da Nasara, la taghalu fi dinikum, kar ku yi ha'inci a cikin addininku, kar ku yi ha'inci da yaudara a cikin addininku bayan kun riga kun sani gashi abin ba mu tauku ya Ahlul kitabi.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في سبيل الله.
A ba ta zo daidai ba, amma ba komai, mu mahallin shari ya zo. Ya Ahlul kitabi, ya kuma abota littafi. Kaga a nan ma Ahlul kitabi shine Yahudawa da Nasaru. Azumi ne da ka kasa 28 ne wala ba Allah mai mun kasu bala. A taƙaice, min Ahlul kitabi, daga cikin ma'abota littafi. A wata ayar kuma Allah sai ya hudo su dalla dalla, sai ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ya ce a nan al-maghdubi alaihim, wanda aka yi hushi a gare su Yahudawa, wala dalina, ba batattu ba. Ka san Yahudawa su sun san gaskiya sosai bisa ban ne mayo na gaske, su gaskiyar sun sani, ilimi gare su ba Yahude. Kisa da gaskin wanda ya fi shan wahala annaba shi Annabi Musa, saboda shan aiko shi zuwa ga Yahudawa ne. Shi ya sha wahala sosai, kuma babu mutanen da Allah ya musu ni'ima irin su. Shi ga an ce Bani Isra'ila da su ake, ya Bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على
Allah ya ce ya Bani Isra'ila, ya ku Yahudawa, uzkuru, ku tuna mana ni'imar da muka muku a gare ku. A wata aya ce kai sal Bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyinat.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة.
Sal, ku tambaye su mana, Bani Isra'ila. Wani fili ne sal? Wani fili ne? Wani verb ne? Amr ne. To na mene? Filun lazim ne ko muta'addi? Ya da hujja. Allah ta sal, ku tambayi Bani Isra'ila, Banu Isra'ila su ne Yahudawa, kam so nawa nawa ai abin yayi ta zuwa, atainahum, muka ba su ayatin bayyinat, ayu bainanu. To shi sa babu lokaci. Bani Isra'ila Allah ya ba su ni'ima, ya musu ni'ima, ya musu ni'ima, kuma ga su da gardama tsiya, gardama gare su akwai wata tambaya. Shi sa aka ce ku yanka bakara sami har ya tambaya guda takwas. Qalu la rabbaka yubayyana.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Me suka ce?
قالوا أتتخذنا هزوا؟
Kaji suwa, kaji matsiyata.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Tambaya ta biyu.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Me yasa suka ce?
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك.
Ku yi abin da aka ba ku umarni mana.
فافعلوا ما تؤمرون.
Suka ce ba mu gane ba dai har yau. Qalu la rabbaka yubayyin lana.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Kaji su matsiyata.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Saboda taurin kai suka ce ba mu gane ba, ta saba alaina mana.
ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا.
Kaji fa. Amma wa jifa wa in
وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Kai bai hude matsiyaci ne. Mu je gaba dai, mu je.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة.
Tusirul ard. Wai yanzu suka samu amsa.
لا شية فيها.
Qalu al'ana ji'ta bil haqq.
قالوا الآن جئت بالحق.
To, fazabahuha.
فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Wato bai hude akwai garama da taurin kai. Ce aka yi su yanka saniya. Suka dinga tambaya, ka gaya, ka tambayi Ubangijinmu, mu ba mu gane ta ba. Da wani ka izgili kake mana. Da ya ce inna la ya'murukum an tasbahu baqara, qalu atattakhizuna huzwa, ya kake mana izgilanci kuma a yanka saniya? Me a mu yanka saniya? Yace Allah ne ya buku umarni da ku yanka saniya. To a gaya mana saniya wata irin saniya. Aka gaya musu gata. Suka ce to ai saniyar ma kala kala ce, akwai ja, akwai kore. A gaya mana ma launuha. Aka ce to safara ufaqul launuha tasirru nazirin. Suka ce har yau dai Ai a masararan ma kala kala ne. Innal baqara tashabaha alaina. Musa da nan tariki tamu. A gaya mana ne, amma ka san me yasa Allah ya ga musu gaskiya? Sun ce insha Allah. Ibn Kasir haka ya faɗa. Ta wallahi in ba da su ce insha Allah ba, da Allah ya rabu da su ta mai nan. Amma suka ce wa inna insha Allah. To shi sa suka ce kakka yarda ka riƙa yin abubakar ta insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa ya sha Allah.
ولا فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Illa ya sha Allah. Kakka yadda ka ce za ka yi wani abu illa an ya sha Allah, ka ce insha Allah. Yanzu wannan insha Allah ita muka rasa a yanzu. Mutum zai ce maka gobe ai ma je, ya ce insha Allah. Zan kai maka gobe, ya ce insha Allah. Zan biya ka jibi, ya ce insha Allah. Zan ganka anjima, ya ce insha Allah. Zan kira ka anjima, ya ce maka insha Allah. Mu gama anjima, ya ce maka insha Allah. Mun rabu da insha Allah. Shi yasa kuma wallahi wani malami yake cewa duk wanda ya bar insha Allah a bakin shi bayyayi, ya dinga ganin matsala kala kala kenan. Dan Allah ba zai yarda kai abin ba. Hikima ce ta Allah. In dai baka ta insha Allah ba, babu lokaci da sai mu ɗauko labarin masu gina katanga, Yajuju da Majuju. Ka san me yana sun samun nasara? Insha Allah. Insha Allah tare tare kiyama har yanzu. Zuwa suke su yi katanga, in su yi katanga sai su ce gobe ma zo mu idisa, su ce insha Allah. Gobe su zo hallau su ga babu, su sake yi su ce insha Allah. Kullum ake na kariya baya. Babu lokaci da mun ɗauko kissa su, kissa ce mai daɗi. Dan haka kakka yadda ka yi wani abu ka kita insha Allah. To shi yasa a nan Ibn Kasir yake cewa nan Yahudawa in ba dan sun ce ba wa inna insha Allah, wallahi da Allah ba zai gwada musu ba. Dan sun ce insha Allah la mutaduna, in Allah ya ga dama ma shiru. Shi yasa kakka yadda ka ce insha Allah. Duk abin da zaka kai ka ce insha Allah. Daga kaga abu ya ki tabbata, ka binciki ranka, anya ka ta insha Allah kuwa? Baba ka mun mota insha Allah. Kaka ce to a insha Allah. In ya ce baba ina mota, kace to dama insha Allah nace yaro. Ka Allah bai so ba. Shikenan. To kan mu ya raba kin mu ya gushe ba ma ta insha Allah. Duk abin da za mu haɗi ka ce insha Allah, sai ga Allah yana taimakon ka. Amma kar ka bar da iyawarka na yi kaza ba insha Allah. Ko aikin alheri ne ko zaka kai, kakka yadda ka ce insha Allah. Kai ga Allah ya taimake ka na gurin. Na'am?
Masu fakewa da wannan.
Kamar masu fakewa da insha Allah. Ai Allah ya sa abin da yake zuciya kuma shi. Ya ala Bukhari ta ayi mun karanta wannan. Duk wanda wa ma tukhfi sudur, wanda ya ce insha Allah saboda ya san ba yayi ba, amma sai fake da insha Allah dan kar yayi. Allah ma san zuciyar shi ai.
Na'am.
Allah ya sani ya karmaka Allah. Da haka Ahlul kitabi su ne Yahudawa da Nasaru. A wani gurin kuma Allah sai ya ambace su da sunan su kirikiri dan a gansu. Kuma ka lura ta hikima ta Allah, duk inda Allah ya Yahuda da Nasaru kirikiri, to ana mana kashedi akan makirci su ne. Shi laga ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum.
ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Allah ya ce walan tarda, har abada, tarda ankal yahud wala nasara, ba yahude da ba nasare ba zai yarda da kai ba hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bu hanyar su. Wannan littafi ne wani ba Yahudi, asalin sa mutumin da littafin bai ba musulmi ba ne, ba yahude ne, ya ce Ashura al-islamiyya wa demokratiyya al-mu'asara, shawarar musulunci, abin da musulunci ya ba da shawara game da tsarin siyasar rayuwa da kuma démocratie, statut de l'islam. An gane ko? Différence entre statut de l'islam envers quoi? Hein? Envers population et la démocratie. Shine sunan littafin nashi. Arne ne ya rubuta, daga baya sai musulunta, sai ya tattara abubuwa ne, sai yake kawo arna kala kala. Ashe arnawan da kansu sun yi bincike, sun gano duniya demokradiyya ba ta isa ta zama zuwa lahiya ba, musulunci ne zai zama zuwa lahiya. Yace demokrasiya ba ta isa ba. Babu lokaci da na karanto muku, yana ba da reference, yana zano arnewa ne ɗan gari kaza, wata da ransa yake faɗi irin abubuwa da yake ta faɗi akan musulunci da demokrasi. Ya kawo definition démocratie, ya ce idan ka ce démo, me démo din? C'est la population. Idan ka ce démo shine ash-sha'abu, rasi din kuma ɗin nan shine hukunci. Idan ka ce a démocratie, hukuncin al'umma shine demokradiya. Yayi bayani, wallahi zai burge. Wannan littafi da Allah ku neme shi. Wallahi ya wadi abubuwa da Yahudawa suka wadi akan demokradiya. Demokradiya, me demokradiya? Yayi bayanin ta.
Da su waye masu kawo demokradiyya din, da me yasa aka demokradiyya, kuma sai kawo musulunci, da kuma cewa menene zai zaunar da duniya lahiya. Yace wallahi musulunci ne. Cewa har a tada kiyama a littafi, ya ce wallahi demokradiyya ba taɓa yin adalci ba, kuma ta taɓa bai. Ba lokaci wallahi, ni na so ka san shagu muna karanta abubuwan nasu, na so in bubbuɗe muku gani dan ka bar ihu kana a maidowa ne wai demokradiyya ta dawo. Ita demokradiyya hukuncin kafirci ne, bai taɓa da adalci ba. Su arnan ko suke faɗi. Shi sa yanzu da Allah ba lokaci malam da mu ɗauko tarihi, za mu zana a duniya ma a ƙasa nawa, country nawa ne a duniya? 192. Kai ni wala arama ni wala kana ba da ni. To za a kaza 192 masu aiki da demokradiyya, ka je ka bincika guda nawa ne wanda suke aiki da demokradiyya suka ci gaba, da su nawa ne? Sannan wanda bisa aiki da demokradiyya su nawa ne suka ci gaba? Dan za ga gane demokradiyya zalunci ne. Kuma kamar nan ku ba lokaci da na so in karanto muku yadda su arnawan shi ka san alhaqu ma shi bil adu, gaskiya wani dan adawa ya hwadi da kanshi, inda su suke hwadi Amurkawa ne, wasu ƴan Ingila ne, wasu ƴan Switzerland da suke hwadin cewa demokradiyya batta adalci, su suke hwadiwa. Na so in karanto muku saboda musulmi ya riƙe wannan reference, kar wani katon banza ko wata project ta katon banza su ce muku wai America demokradiyya za ta adalci, wala ƙarya ce. Sai mu zo mu gaya maka ba Qur'ani ba, mu gaya maka arnewa a cikin su a kore da ransu har yanzu suna nan, su suka faɗi demokradiyya ba ta adalci, su suka faɗi kuma arna ne. Sai ka zo gaya mana ya za ta yi da adalci. Allah ya ce walantar da har abada ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahu. Shine wannan malamin Muhammad bin Ali Al-Hirfi sai ka wannan aya, sai zubin bayani akan ta, sai ka maganganunsa da suka faɗa ga sunan da yawa birjik akan cewa wallahi bisa yara da ku ne demokradiyya tsarin su ne, in sun kawo muku sun za ku rushe, in sun ba ku da addini za ku ci galaba, da aka bari a gama ku da demokradiyya da ku ci gaba. Kuma ya faɗi irin ƙasar da a gaya mishi ƙasa guda da ta riƙe demokradiyya 100% ta yi nasara ta ci gaba, babu. Kai a cikin littafin ma ke cewa nizamu demokrati, nizamu tabyid al'ibada, nizamu ne na danniya, nizamu ne na domination guda uku. Yace domination culturelle, domination religieuse, domination sous-culturelle, domination économique. Wannan wanda demokradiyya take wada ba. A yi dominan ku ta ɓangaren kaya, a yi dominan ku ta ɓangaren tarbiyya, a yi dominan ku ta ɓangaren culture, a yi dominan ku ta ɓangaren nature, a yi dominan ku ta ɓangaren kuɗi. Arzikin ku ne a ce amma za mu tono, a yi dominan ku da arzikin ku. Ya ce wannan tsari ne na danniya. Sai wa da ƙasashen Afirka a ciki sai ba da ma wani labari mai kama da Niger, ba lokaci, amma littafi ne sosai, musulmi ku nema, dan an fasara shi da English, an fasara shi da kuma ainihin Faransai. Idan ka je ka yi Google, kai research www uku, ka yi point, sai ka rubuta democracy, sai ka yi point, sai ka sa anglof, sunan shi ne zai gwada maka duk bayanai. Akwai sunanan document na Faransai, akwai na Anglais, akwai na Spananci, duk sun rubuta, har Tananci akwai, dan ka gane. Amma site ina ga kuɗi ake biya, dan sun taɓa ɓata site ɗin ma saboda mutane su gane gaskiya. Dan in kana mai kasuwa baka same shi ba, baka same shi ba. Ni ma a can wani sai da mai yana ɓoye shi, nace na ki ban na ɓoyewa gaskiyar ba za a baka ba, da ba ka shi kasuwa ba gawa. Shi ma site ɗin sai ka je ka rubuta wani coordonnées ka, ka ba da bayanan ka ma ake baka littafi. Allah kiyaye. A taƙaice dai su Yahudawa Allah ce ba sa yarda da ku, ba sa yadda, ba sa yadda, ba sa yarda da ku min ahlul kitabi, daga cikin ma'abota littafi su ne wala nasara, wal mushrikina, haka nan mushrikai. To a nan tambaya, me bambancin Ahlul kitabi, bai Yahudi da banasari, me bambancin mushriki? Aran mu da kai. Eh, yana
Kai bayani na.
Allah ya ce lam yakun allazina kafaru, kafirai, kaga an musu jami'i, sai aka kawo ismul am, suna wanda ya hada kowa, kawuri, dan da Ahlul kitabi da mushrikin kowa wane ne? Dan ma dan kabewa ne ai, kowa ɗaya ne. To amma sai a ce min ahlul kitabi wal mushrikina, daga cikin mabota littafi da ko menene mushrikai. Shi ahlul kitab, mabota littafi, Kiristoci ne da Yahudawa, A cikin su akwai wanda suka imani. Haka ne ko ba ka ba ne? Akwai wannan sarkin da aka shi gurin manzo Allah yayi tambaya ta wannan Khadija, da manzo Allah ya dawo a guje gurin wa ta gashi? Harkal bin Naufal ko? Harkal bin Naufal wane ne shi? Ahlul kitabi ne. Sai Allah ya ce min Ahlul kitabi, min preposition ne na jarri wanda yake keɓancewa bai kawowa gaba ɗaya. Min daga, ba duka ba ne kenan ko duka ne? Allah ta ce min Ahlul kitabi, daga ciki, kaga kenan ba duka ba ne. Dan Warqatu bin Nawfal Ahlul kitabi ne, bai Yahuda ne, amma ya ga Khadija wannan yaron lokacin manzala da yana yaro, ya ce wani annabi ne, kuma ya an yaƙe shi. Amma kuma kaga shi Ahlul kitabi ne, amma yana bin gaskiya ko bai kin gaskiya. Kaga kenan ba dukan su ba ne. Wal mushrikina, su kan mushrikai masu bautar gumaka, su ba wani yahudanci suke ba ko nasaranci, da dan gumkin shi a gehe, in zai wata kasuwa ya je ya durkusa ya gaishe shi, ajiye mishi abinci, ya nemi sa'a. To wala nan gurin mai laya ma ta neman sa'a shi mana cikin wal mushrikina. Shirka ce, shirka ce. Dan akwai wanda zai ba yahudan ba ne, ba nasara, amma mushriki ne. Yana da laya ta ciwon kai, laya ta neman sa'a, laya ta aihuwa, laya ta kaza, laya ta kasuwanci, laya ta kaza, duk ya rabu da Allah. Kaga wannan duk shirka ce, shirka ce karara. To Allah ce wal mushrikina, haka nan mushrikai munfakina ay muntahina, bas kauce ba, hatta ta'tiyahumul bayyina, har sai da gaskiya ta zo musu. Gaskiya ta zo musu kuma, amma ba su bushe ba suna bin ƙarya. An gane ko? Sai Allah ce rasulun minallahi.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Allah ya ce rasulun minallahi, wani manzo ne daga Allah, shine Annabi Muhammad. Yatalu sufa mutahhara, yana karanta da su sufa mutahhara, shine Alqur'ani. Ka san Alqur'ani Allah ya ambace shi da sunaye da yawa. A wani gurin Allah ya ambace da kitab, ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Zalikal kitabu.
ذلك الكتاب لا ريب
Kaga nan alkitabu a nan alquran. A wani gurin Allah ya ce alfurqan, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi.
الفرقان على عبده ليكون للعالمين
Kaga a nan alfurqan, a nan alquran ake nihi. A wani gurin Allah ya mashi da azzikr, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
وإنا له لحافظون.
Bayan nan ya ƙara ambata shi da azzikru, wa nazzalna alayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتقون.
Ayoyin da yawa. A wani gurin Allah ya bashi da hudan, a wani Allah ya mashi da duk ga sunan suna da yawa, sai mun kasa ba lokaci. A taƙaice a nan gurin Allah shi ta sofan mutahara, takaddu tsarkaka, ana nihin a nan alqur'ani. Shi sa a wani gurin Allah sai ce fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahara.
مطهرة.
Mutahara, mukarrama ne, mukarrama akar maka lahu.
في
Ko mutahara ne? Mukarrama ne, miji akar maka lafi suhufin mukarrama.
في صحف مكرمة.
Marfu'atin mutahara.
مرفوعة مطهرة.
Bi aidi kiramin.
بأيدي سفرة كرام بررة.
Allah ya fi suhufin, a cikin takaddu, a nan suhufin Qur'ani ake nihi, mukarrama, ababan girmamawa, marfu'atun, madaukaka ne wajen hukunci, mutahara, tsarkaka ne, bi aidi safara kiramin barara. A taƙaice shi sa Allah ya ƙara ambata shi la yamassuhu illa al-mutahharuna.
لا يمسه إلا المطهرون.
Tanzilun ne.
تنزيل من رب العالمين.
A taƙaice dai Allah ya ce ya talu sufa mutahhara, annabi yana karanta musu littahi tsarkaka. A wani gurin kuma ai Allah ya mashi da Qur'ani. Haka ne ko ba ga ba ne? To wata sura ce? Aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila.
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Kaga ana aka bai da Qur'anin shi daidai, aw zid alaihi, ko ka ƙara akan shi, amma dai wa rattilil qur'ana, sai ka mashi akan Qur'ani tartilan ko. Shi sa daga cewa la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Inna alaina jam'ahu wa Fa idza qara'nahu fattabi
إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Kaji ko summa inna alaina minane.
ثم إن علينا بيانه.
Ka san idan malaika Jibril zo da ayoyi ka manzan Allah, sai manzan Allah yana gaugawa kar aya ta kuce mishi. Allah sai kawo aya guda huɗu zafafa, la tuharrik bihi lisanaka, Ya manzo Allah, bari motsa harshen kana gaugawa, litajala bihi, dan kana gaugawa. Inna alaina, Musa Allah, jam'ahu, mu za mu haɗa maka Qur'anin a cike, wa qur'ana, da karatunsa ana ake nihi. Fa iza qara'anahu, idan mala'ika Jibrilu yana karanta maka, kai ishiru, fattabi qur'ana, ai fattabi qira'atal qur'an, bi karatun Qur'anin. Summa inna alaina menene? Bayana. Nan Kala Kato ta shiga uku. Allah sai dai bayanin Qur'ani mu za mu maka. Sai mu tambayi dan Kala Kato, to ina bayanin Qur'ani yake? Ka ce Qur'ani shi kadai zallan shi ko za mu riƙe. To a Qur'anin Allah ya ce fa iza qara'na fattabi qur'an summa inna alaina menene? To ina bayanin na Qur'ani? To sai ka ce a babu bayani, sai mu ce ka karanta Qur'ani shege arne arne arne, ka zama arne. Ah, to ka ce babu bayanin sa, ya ga Qur'ani ya ce summa inna alaina bayanahu, za a yi bayani. Ka ce babu wani bayani, ka zama arne. Sai ya yanke maka in shara musulunci ake. Kai malam, dan Qur'ani zalla matsiyaci ne wallahi. Kuma suna nan suna jiho shubha. Shubha ce, complication ne kawai. In baka da karatu ka kai haka ne ha. To yanzu shi da yake karanta Qur'ani yana bayani, waye mishi bayani? Sai ka ce annabi kai bayani, kai kai bayani. Kuma da Allah Qur'anin ne ho ya ce wa anzala ilayka zikra, sai ce litubayyana lin-nas.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم.
Sai mu ta dan Qur'aniyun, Allah ya ce mun sauka maka da azzikr alquran litubayyana lin-nasi, dan kai annabi kawai mutane bayani. To ina bayanin manzo Allah yake? Mu da Qur'ani ba mu ga inda aka ja aya, aka ja aya, aka ce nan magana manzo Allah ce, nan magana Allah ce ko? Qur'ani duka magana Allah ce. To ina bayanin manzo Allah? Qur'ani ya ce litubayyana lin-nasi, dan kawa mutane bayani. To ina bayanin manzo Allah da aka ce zai yi? Ina yake to? Dan ka gane ma da Qur'ani ake ni, sai ce litubayyana lin-nasi ma me nuzila ilaihim, ka musu bayanin Qur'anin da aka saukar musu, dan kai matsiyaci ka gane annabi yayi bayani. Ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu ko na wahayi. Kenan yayi bayani ko bai bayani ba? Sai ai bayani. Haka nan a suratul Juma'a Allah sai ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma.
ويعلمهم الكتاب والحكمة والتوراة.
Allah ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu fi dalalin mubin. Dan ya koya musu alkitab. Alkitab ana alquran, alhikma huna as-sunna. Ko Qur'ani alkitab ake ne a nan littahi. Saka ce wal hikmatu, da hikima. Hikima shine bayanin manzon Allah kan Qur'ani. To kai kace ka maka hadisai. To mun ji, mun rabu da hadisan. Kai ka mana bayanin manzon Allah. Ka gan shi ne? Kai Qur'ani ma da kake karanta ba, ga ya mana ina ne a Qur'ani aka ce daga Bakara zuwa Nasi? Ina kai bayani aka hada su? Ina bayani suke? Qur'anin Umar bin Khattab ne ya fara ka shawarar a hada shi ma tukwana, a hada shi ma. Da guri ne yake daban-daban. To ga mu ina aka ce? Ko matsiyaci wai gana ka balaga. Har larabci ke kawo aljinas, kaga matsiyaci. To bakar da manzo Allah yi bayani ba kana ka bayanan Larabawa. Wato wallahi shi yasa jin wannan mutanen ko zama kaka ji su. In dai ka ji su baka yi zurfi a karatun Qur'ani ba, to wallahi wallahi za su kai ka ƙasa. Saboda shubha ce, za a kawo maka wani shubha, he kai shuru ga kuma haka ne fa. He ce maka a ai Qur'ani, ai hadisi yana cin karo da hadisi. To mu da Qur'ani. A wani akwai aya ta Qur'ani da aka ce manzo Allah yana yin shari'a. Ko? A wata aya kuma aka ce baya yin shari'a. To wata za mu ɗauka aya, wata za mu goge. Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
وإنك لتهدي إلى صراط
Kai manzo Allah latahdi, kana shiryaswa. Kaji Qur'ani, a Qur'ani Allah ya ce innaka la tahdi
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من
To a nan wanne za mu ɗauka? Ka ce hadisi ai contradiction ne ko contradiction ne yake kawo. Hadisi a cin karo da juna. To wannan aya ma aya mu tana cin karo da juna. Tunda a can an ce innaka latahdi, kai manzo Allah kana shiryaswa. Nan kuma ka ce kai baka shiryaswa. To wata za ɗauka? Kai ka ce wata aya ta kore wata tsakanin da Allah. To ka ce hadisi yana cin karo da juna, Wannan hadisi ya ce kaza, wannan ma ya ce kaza, da haka azibda su. To Qur'ani ma ai a wani gurin ya ce anta tahdi man ahbabta, kai Allah kai baka saka shirye ba. A wata aka ce kai kana shirye su. To wace za mu ɗauka ayar? Kai walan babu ba lokaci. Wannan shubha ce da na dinga kawo muku ayoyi irin wanda ga sunan ka ce contradiction ne, ga ayoyi nan, wata aya ta ce kaza, wata ce kaza. To wace za a bari, wace za a ɗauka? Da aka hujjar cewa wani hadisi ya ci karo wani hadisi, a zubar hadisin gaba ɗaya. To Qur'ani ma kenan haka za a mushi ko? Tun daga ayoyi nan a zahiri sun ci karo, amma ba su ci karo ba. Mu da muka da sunnan manzo Allah mun san mu ci karo ba, saboda a can gurin akwai hidaya, hidaya ta Allah. Kun gane ko? Akwai hidaya ta Qur'ani ta shi manzo Allah yayi bayani a gane. Yanzu misali, Krista na mushi wa'azi ya da musulunci, mi na yi? Ni mi na mushi? Na shirya da shi ko? Haka ne ko ba haka ba ne ba? To kenan ni ma na shirye suwa. Kenan shiriya, ku gane, akwai shiriya ta shi wanda Allah ne yake so ya shiryu. Akwai shiriya ta Qur'ani, ni in karanta ma Qur'ani ka fahimce shi ka bi, da kuma shiriya ta Allah. Saboda akwai da yawa an karanta ba su bi Allah ba, kenan ba su samu shiriya ba. A can sai riƙa magana akan hidaya, hidaya qur'aniyya. An gane ko? Can nan kuma hidaya mubarama ko hidaya ilahiyya. Akwai hidaya qur'aniyya, ka gane, hidaya ta aja maka Qur'ani da hadisi ka gane gaskiya. Akwai hidaya ilahiyya, shiriya ta Allah ce maka gamda ta kar ka gane gaskiya. Yanzu ta hidaya qur'aniyya ba sharadi ba ne mutun ya musulunta, amma hidaya ilahiyya dole ne mutun ya karɓa. Yanzu bari maku misali, manzo Allah bai ba su Abu Jahl wa'azi ba, sun karɓa? Kaga ba su samu hidaya ilahiyya ba ko? To amma su Abi Sufyan sun musulunta. Me yasa suka musulunta? Hidaya qur'aniyya ta kasu zuwa ga hidaya ilahiyya. Ita hidaya qur'aniyya tana kai ka zuwa ga hidaya ilahiyya ne. Muwasala ce, hanya ce. Amma shi bai gane ba. Kuma da Allah din daga dan Qur'ani zalla, ga wata aya muna so ya fassara mana ita. A ƙarshen suratul Nisa'i Allah sai ce yubayyinu Allahu lakum.
يبين الله لكم أن تضلوا.
Wallahu
والله بما تعملون بصير.
Anan aya tambaya da Allah ya ga dan Qur'ani zalla ko a unguwarku ne. Ga wannan aya bata kai aya guda ba, ina so fassara mu ita. Allah ya ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Ji, in ka bar hadisin manzo Allah, wannan aya ka sani kace yubayyinu Allahu lakum, Allah yana muku bayani an tadillu dan ku bata. A'udhu billah, Allah yana bayani a bata. To abin da aya ta ce kenan, dole a nan gurin akwai hazaf. Ai yubayyinu Allahu lakum alla tadillu, sai an samu takadiri na nafiyu. Amma ba Qur'ani yake ba, sai ko hadisi. To in ya ce maka yubayyinu Allahu lakum, Allah in ya ce maka Allah yana muku bayani dan kar ku bata, sai mu ce matsiyaci, kai aiki da hadisi. Eh, tunda Aisha ta kawai dan ku bata, bata kawo ladin ba. In ka ce in ya fassara kuma Allah yana muku bayani dan ku bata, ya zama arne, dan Allah baya bayani dan a bace. To wannan aya wallahi batta fasaruwa da wahida hadisi. Allah na rantsa baka isa ka fassara ta ba. In ka taka fassara ɗayan biyu ne, ko ka ƙara zama kahurin ka dawo bayan ka arne ne, ko kuma ka aiki da hadisi kawai. A muje maha. Fiha kutubun qayyima, Allah ya ce a cikin Qur'ani akwai kutubun qayyima, ai kutubun min Allah qayyima adila mustaqima. Akwai maganganun Allah wanda suke babu kuskure a cikin su, qayyima wanda suke mai kaku. An gane ko? Sai ce wa ma tafarraqa allazina utul kitaba.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Allah ya ce wa ma tafarraqa allazina, wa'inda aka ba su littafi, utul kitab, ba su rabu ba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, ba su rabu ba sai bayan gaskiya ta bayyana a gare su. Da su Yahudawa da Nasaru a Injila da Attaura an gaya musu annabi zai zo, duka sun imani da wannan. To amma da ya zo sai suka rabu, wasu suka imani, Fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim
وفريقا حق عليهم الضلالة.
Wasu daga cikin su fariqan hada, wasu da suka ce dama muna da labarin ka, irin su Abubakar. Abubakar kasan bai taɓa wata gumki ba, shi dama ya san akwai annabi zai zo, kullun jiran zuwa annabi yake. Abubakar Siddiq kullun zuwa, dama shi bai bauta gai shine fariqan hada. Wasu da annabi ya zo sun karɓa shiriya, wa fariqan haqqa alaihim dalala, wasu kuma bata ya tabbata a kansu. Bala ce ma tafarraqa alladhina utul kitaba, wanda aka ba su littafi ba su samu saɓani ba, illa min ba'di ma ja'atumul bayna, sai da gaskiya ta bayyana suka saba. Ma'ana kafin zuwa gurin manzon Allah sun yarda kowa da annabi ya zo, amma da ya zo sai suka kareta kuma. Matsiyata kenan. Shi sallah yake cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma
ولا تكونوا كالذين تفرقوا من بعد ما جاءتهم البينات.
Ja'ahumul bayyinat, ja'ahumul bayyinat.
إلا من بعد ما جاءهم البينات.
Wa ulaika lahum azabun azimun.
أولئك لهم عذاب عظيم.
Allah kaga a nan gurin Allah ya ce wala takunu, kar ku zamanto kallazina tafarraqu wa ikhtalafu, wa'ina suka yi saɓani, suka saba, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan gaskiya ta zo musu. Allah ce wa ulaika, kaga waɗannan, lahum azabun azimun, suna da azaba mai girma. Kaga a nan wannan aya ma ta karuna cewa ashe su Yahudawa tafarraqu wa ikhtalafu, sun saba, sun bujire, amma da ba su saba ba su bujire ba, illa min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Anan guri ka sani akai taqdimu ma haqquhum me ta'khir. Ya kai shiru malam ne maka baka sani. Taqdimu ka sa akwai wani abu da a balaga Laraba suna faɗin wata hikima ta Qur'ani. Walocin Qur'anin yana yi taqdimu ma haqquhu at-ta'khir. Wani abu ne ya kamata a jinkirta shi, sai a zo a gabatar da shi. Kaga a nan gurin abin da ya kamata a ce shine ja'atuhumul bayyinati fatafarraqu wa ikhtalafu. Tunda ai ba su saba ba, ba su bijire ba yadda gaske ta zo ko? Amma a nan ayar sai Allah ya taqdimu ma haqquhu ta'khir. Kamata ya a ce ja'ahumul bayyinati fatafarraqu wa ikhtalafu. A ayan ma abin da ya kamata abin da za ta shine ja'atuhumul bayyina tafarraqa alladhina utul kitaba. Anan balaga ce mana. Yayi larabci suke. Metaphor ce mai kwari nan. Ko mu ce hyperbole ko? Ta fi kama da haka. A nan gurin kaga Allah sai ce gaskiya ta zo musu sai suka saba. Kenan da ba su saba ba. Sai da gaskiya ta zo suka yi me? Suka saba. Shine taqdimu ma haqquhu at-ta'khir. Abin da ya kamata a jinkirta sai aka gabatar da shi. Irin wannan ayan kuma suna nan da yawa a cikin Qur'ani. Ba lokaci da mun ka misalai a ainihin da yawa. Allah ce ma tafarraqal ladina, wa'inda aka ba su littafi ba su saba ba, ba su saba ba, ba su bujire ba, utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai da gaskiya ta zo musu sai suka saba. Akwai hadisi ya zo, annabi ya ce innal Yahuda ikhtalafu ala 71 firqa. Yahudawa sun kasu, sun sassaba, sun rarrabu gida 70 ko 71. Wa innan nasara ikhtalafu ala 72 firqa. Kiristoci annabi ya ce sun rabu gida nawa? 72. Annabi ya ce wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa. Yace kun ga al'ummar tawa sai ta rabu gida 73, yaji manzo Allah. Kulluha finnar, dukkanin su wuta za su, 72 za su wuta, illa wahida, sai ƙwaya ɗaya. Hankalin sa bai tashi. Abin da hadisi ya ce, annabi ya ce Yahudawa rabuwa suka gida gida ɗaya na bin ɗaya har 70 da nawa? Da ɗaya. Kaji ɗaya? Na biyu, Kiristoci kasan daban-daban ne. Akwai Catholic ko? Akwai kuma ɓangaren gudan Protestant, Evangelic, su ne Protestant. Su ma Protestant akwai parliament, parliament da English. So sun kasu ma akwai parliament, so Protestant kala kala ne. Akwai parliament wanda suna kace parliament. Wato wallahi ba lokaci da su ma na tuna musu asiri a gurin nan. Matsiyatan banza, matsiyatan wuri.
Su ma rabuwar sai akwai Catholic. Da na muku bayanin me Catholic, me suka ce su. Su ma Evangelic su ko me suka ce. Hallau mu dawo kuma parliament ɗin nan ma so me suka ce. Da ko Protestant me suka ce. Allah kashi ba matsala ba alaihi. Wata ran za mu jira kansu, za mu tada kura kansu.
Insha Allah.
Za mu jira ku gane su ma matsiyata maƙaryata ne, suna ɓoye gaskiya. A Bible ɗin ma kala nawa ne Bible? Ka san da Catholic su ma Bible su daban, Evangelic su ma nasu daban, Protestant su ma daban. Allah kiyaye mana.
Amin.
Da mun ɗauko tarihi mun bin baje koli bayani. To annabi ce su Yahuda sun kasu gida nawa? 71. Haka nan wa'annan Nasara su kuma Kiristoci kaji su 72 suka rabu. An ji? Dan Catholic, kusan Catholic su ma sun rabu gida 16. Bare kuwa Catholic su ma gida 16 suka rabu. Su ma a Catholic kala kala ne. Su ma kashi kashi ne. Allah ya to al'umma ta wannan mu kenan. Annabi ya ce wa sataftariqu hadhihi al-umma. Kun wannan al'umma ta kenan za ta rabu gida 70 da nawa? Da uku, ji manzo Allah. Kulluha, kullu ji, kulluha, dukkanin su 72, finnari, wuta za su. Illa me? Wahida, sai ɗaya. Sabai hankalin su tashi. Suka ce manhum ya Rasulullah, su wane ne wa'annan ɗayan ya manzo Allah? Qala ma ana alaihi wa ashabi. Abinda nake akan shi da sahabbaina, su ne wanda suka bi ni abinda ni na gaya musu da abinda sahabbai suka bi su gaya musu. Da haka duk wanda zai saba wa abinda manzon Allah yayi, zai saba wa sahabbai, wallahi ya yarda bai yarda ba, ya gamsu bai gamsu ba, ya sani bai sani ba, yana da labari bai da labari, wallahi dan wuta ne. Babu wanda zai saba wa manzon Allah shiga aljanna, ƙarya ne, kowaye shi, kowaye shi. Karka mun cire mu kowa aski nan, kowa mun bar kowa da sile, kowaye wallahi baka shiga aljanna. Annabi yake cewa kullukum kuna shiga aljanna illa man aba, sai wanda yake. Sabai abin ba su mamaki, to wa zai ki? Sai annabi ke cewa wa zai ki? Man aba ya Rasulullah, wa zai ki ya manzo Allah? Sai ke cewa menene? Man ata'ani dakhala aljanna. Wanda ya bi ni, inji manzo Allah, zai shiga ina? Wa man asani fa? Allah da ka sa manzo Allah wata zaka. Wallahi ba na biyuwa, kana sawa manzo Allah wuta ce. In ka bi manzo Allah ko menene? Aljanna ce. Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
من الرسول فقد أطاع.
Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasula fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulil balaghul mubin.
فإن تولوا فإنما على رسولنا البلاغ.
Qul ati'u Allah wa rasulahu.
قل أطيعوا الله والرسول.
Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulahu.
في شيء فردوه إلى الله والرسول.
Wato lokaci ba shi da mutunci, da na so mu kaso maka aya 40 haka. Dukkanin wannan ayoyi suna nuna cewa idan aka bi Allah sai an bi wane ne? Manzon Allah. Bai yiwa ka ce kana bin Allah kuma ka ƙi bin manzon Allah. An gane ko? Kuma bai yiwa ka ce kana son manzon Allah ka ƙi bin shi Allah. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa law kana hubbuka sadiqan la'atatuhu. Da san da kake manzon Allah gaskiya ne, Allah da ka bi shi. Haka ne? Innal muhibba liman yuhibbu muta'u. Domin duk wanda yake son wani zai bi shi. Matar ta ce "I love you", ka ce a dawo shi wani ta ce an kiya. I love you ya wani ne. Ai da kai wani tare da mutane ko? Matar ka ta tsare ta ce wallahi ina son ka, ina ƙaunar ka duk duniya wannan. Kuma in ka ce ayi ba ayi. In ka ce a bari ba a bari. Da ta son ka. Karin maza. Da kuna tutiya kuna son manzon Allah amma kun ki bin shi. Kun ki bin shi. Wandan ka ba irin nashi ba ne. Haɓarka ba irin tashi bace. Tuwarka ba irin tashi bace. Sallaka kai zangam gangam haka. Kamar mai yin ba irin tashi bace. Wato to da Allah kakka yaudari kanka mana. Law kana hubbuka sadiqan Ai hakika da ka san manzo Allah, daga an ganka a gashi gashi irin tashi haka irin nashi, in kana sallah a ga irin nashi, ko?
Na'am.
Yanzu da yara suna son dan balo, ba su suke irin nashi ba? Hmm? Haka ne ko ba ka ba ne ba? Kai ga tahiya ma irin tashi na wani haka, ko ma'ana ya kokoyi wacce wanda yake mai so. Ah, kai ga na aski, kai ga kai hatta gestus, ma'ana motsa jikinsa, za ka irin nawa ne nashi. Haka ne ko ba ka ba ne ba? To a to ya kai kuma kana son manzo Allah, amma tun a jikinka za a gane kai makarici ne, kuma kai tutiya ku shi za ka cewa kul in kuntum tuhibbuna Allah wa rasulahu fattabi'uni yuhibbukum Allah.
قل إن كنتم تحبون الله ورسوله فاتبعوني يحببكم الله.
Allah ya ce ka gaya musu, kul ya Muhammad, ba lokacin da nake datse ka, in kuntum, in har kun kasance, tuhibbuna Allah, kuna son Allah da manzan Allah, fattabi'uni, ku bi ni, ni manzan Allah, yuhibbukumullah, ko?
Na'am.
Sai Allah ya so ku. Shi sa Imam Muhammad bin Abdul Wahhab da ya zo fassara shahadatu Allah ila illallah da shari'ar annabi Muhammad Rasulullah, cewa yi ma'anar shaidawa annabi Muhammad bin Rasul manzan Allah, sai ce me? Ta'atuhu wa tasdiquhu wa shinabu ma naha anhu me wa alla yu'badu la illa me. To dan me za mu darka matsakan da Allah? Shi san manzo Allah ba wata rana bace a shekara so ɗaya. Wani duzumuwa ya ba, wallahi ba ƙarya ce kan mu darkan mu, wallahi ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. San manzo Allah ta'atuhu fi ma amar. Hakikanin kashi da annabi Muhammad manzo Allah shine ta'atuhu fi ma amar, abin da manzo Allah ya umarni aga kana bin shi me sau da ƙafa. Aurenka irin na manzan Allah, sunanka irin na manzan Allah, kasuwarka irin ta manzan Allah, mu'amalarka irin ta wane? Ta manzan Allah. Wa tasdiquhu fi ma akhbar, gaskata abin da ya ba da labari. Kana ce maka annabi ya ce, kana ce to tu sais, bon, tu vois donc si on fait ça là, tu vois donc a in ana ta annabi ya ce ba ka donc tu sais, a ba ka parce que nan parce que ba ta da wani. An aka ce annabi ya ce shuru ake, ba ka ko ka yi ko ka shiru. Daga cikin abin da yake sa mutum ya ridda shine me? Nawaqidul musulmi ne guda 10. Abin da yake warware musulunci guda 10, daga ciki shine menene? Al inkaru bima ja'a bihi rasul walau amila bihi me kafara ijma'an. A ce maka annabi ya ka abu sai ka inkari. Aswaki wannan kai inkari shi, wallahi ka zama kafiri da kirki original. Aswaki dan wa ka aswaki? Wallahi kuma ko da ka aswaki ka zama kafiri. Kama hannu a sallah nawa ne? Sai kai inkarin shi, ko ka kama kahuri sunanka. Walau amila bihi kafara ijma'an. Inda annabi zai ce ai abu, kai inkarin shi, ka zama kahuri. Kuma walau amila bihi, ko da kai daga baya, wala ka kafirta. Shi sa Allah yake cewa abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una.
ورسوله كنتم تستهزئون.
La ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Allah ya ce wai ka ce da su abillahi, da Allah ne, wa ayati, da ayoyin Allah, wa rasuli, da manzansa, kuntum kuke wa izgilanci. Daga mutum na izgilanci da aswaki, da wa yake yi? Tsakan guda da wa yake yi? Wa ka aswaki? Daga mutum na izgilanci tsangala wando, da wa yake yi? Annabi ne ya ce wa ma asala min al-kabaini min an-nari, shi ta izarul mu'min nisfu sako. Magana wata ce ta gidan mu ce aljuna na huɗu ba nan ba ne hudi. To kai izgilanci da shi, da wa kake yi? Allah ya ce ayi sallah, kuka yi comedy na sallah, da wa kuke? Amma yanzu akwai masu comedy da sallah, Allah sunan su kaware sun sani. Allah kar ka ba da wani musu, wallahi kaware ne. Akwai masu comedy da aswaki, Allah in sun sani kaware ne. Akwai masu garji da tsaga wando, in sun sani wallahi kaware ne. Dan Allah ya ce la ta'tadiru, inda za ka gane da masu imani ne, ta ce kad kafartum ba da me? Masu imani ne, ba ta kad kafartum ba da islamikum, bare ka ce da musulmi, a imanikum. Imani ya musulunci ko bai yi musulunci ba? Ba ya samun mai imani sai musulmi, ko ba ka ba ne? Allah kaka mai abun manzo Allah kaka mai izgilanci. Amma za yi comedy na aswaki, muna kallo muna dariya, subhanallah, muna saboda musa addinin mu ba.
Har ka turo maka a waya, kana dariya, kana like, kana comment, zaka wa Allah bayani. Wallahi zaka je can kai bayani. Ko masu sallar tarawih da izgilanci, ai a ko ma ta gaba. Kaga wannan kawurci ne karara, wallahi in sun sani sun zama kawure. A turo maka ko kana dariya, ha ha, kana dariya, kai malam, wallahi wani kisa ba mu sa addinin mu ba. Ka taba gani kiristoci suna wasa da wani abu na addinin su? Ka taba gani kai? Ka taba gani? Amma mu mai da addinin mu izgilanci. To Allah ya kiyaye, Allah ya shiryar da mu. To shi sannan bai cewa to wannan al'umma ta za su kasu gida 73, duka wuta za su. Duka. Dama kaga annabi ya ba da labari za a kasu, amma dai wane ne zai je aljanna? Daya. Annabi bai ce ba wanda zai shiga aljanna izala ko? Bai ce ba dariqa ko? Bai ce ba shi'a ko? Me ya ce? Ma ana alaihi. Da ko dan izala yake manzala wata zashi. Shi ne gaskiyar magana. Kawai wannan izala ku ne ku akan ku suna. Izala, babbar izala ta addini shine kai abin da manzon Allah ya ma ana alaihi.
Na'am.
Kawai. Amma ba wata ƙungiya da aka ambata a Qur'ani, ko akwai ta? Ittabi'u izalatu sunna ga wata akwai? Ittabi'u tariqat tijaniya akwai? Ittabi'u asufiyya akwai? Ittabi'u Abdul Qadir Jilani akwai? Ittabi'u ash-shi'atu akwai? Al-imamiyya akwai? Fattabi'uni wa in tuti'uhu tahtadu. In kun buwa shi, ba izala ba, shi ba tijaniya ba, shi ba shi'a ba, shi ba ɗariƙa ba, shi ba ta kowa a ciki.
Na'am.
Wannan kawai ku ne kuka ɗauki wani suna kuwa kanku. Wannan kuma za ku yi kuwa Allah bayani. Sunan kuka wa kanku, kun yi na Allah a cikin aikin? Ko kun danganta ma kanku sunna ne kun fake kuna ci da addini? Ko kuna yin ku ahlus sunna ne kun fake kuna wa sunnar manzo Allah zagon ƙasa? Duk za ku je kuwa Allah bayani.
Na'am.
Wannan gardaba da kuke akan addini, ita Allah ya turo ku yi? Abin da na ce ku yi kenan. Wane ne shugaba, wane ne shi Allah ya ce ya sa ku? Mi Allah ya turo ku kuwa za a bi? An turo abu shugaban ƙungiya ne? An turo abu Abdul Qadir Jilani? An turo abu Ahmad Tijani ne? An turo abu Gumi ne? An turo mu abu wani katon banza ne? A'a, ma ana wai ana nan gurin annabi. Kaga ba ka wahala wallahi. Ko a wata ɗariƙa kake yi, kai dai yi abin da annabi ya yi.
Na'am.
Wallahi ni shawara zan baka amma kar a ruɗe ka wai su wane ne masu gaskiya. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Huwa a'lamu. Wallahi kar wasu su tsarkake kansu wai mu ne na gaskiya. A'a, huwa a'lamu. Wallahi ba izgilanci take ba, wani zai riƙa bin sufiya yahi wani wanda yake bi izala imani da taqwa har ma zai a gurin Allah, in dai ba shirka yi ba. Ana ya samu kuma ya samu ba. Da haka kai a zara kana ganin ku sunna ne, ku riƙa gadara ku gadatar kuka yi. Sunna ba baki baki bace ba, mu ahlus sunna. A'a, kana sunnar eh shi ne kawai ta bashi da ba ne kai ahlus sunna ba ne, kana yin ta. Har ku dawo wasu kallon wasu su ƴan wuta ne. Abin da Allah ya kuke kenan kai kenan. Ku nesanta mutane daga addinin Allah, ba ku da mu'amala mai kyau, bukka mu'amalar su da kyau. Abin da Allah ya turo ku kenan, kuna musu kallon ƴan wuta. Me ku je ku jayo su zuwa ga addini da ku kafirta su? Tabji a hannun wani ka ƙwace ka cira. A wani hadisi ka ce kai haka nan to kai saboda zahin kai. Yanzu wanda ka amsa ka cira zai gane gaskiya tsakanin da Allah? Ka ta yi kauye kana kahure ne ku ba Allah sa saurare ka. Haba, ba ga juna mu gaskiya mana. Haka Fir'auna Allah yake cewa faqula lahu qawlan
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Wai da Allah akwai wanda ga Fir'auna cewa wai shi Allah ne, amma Allah ya ce faqula lahu qawlan layna, amma shi magana mai daɗi. Haka muke wa'azin mu yanzu, kahure ne, ƴan wuta ne, kai su wuta arab kai. Allah gafarta mana mala, amma akwai aiki fa. Wallahi mun sauka daga tafarkin gaskiya, kuma ita gaskiya ɗaya ce fa.
Na'am.
Ba a gane addini da zahin kai da kahore ne su ɗan wuta ne. A'a, wallahi in zaka ja ka ce masu aiki kaza, haka ake waɗi, kahore ne, sai ka huta. Ba ka ɗauki wasu ka ce kahorai ne. A'a, wani fa ana yaƙi ya ce kalmar la ilaha illallah ya kashe shi. Annabi ya ce dan me kashe shi? Ta ƙarya yake. Annabi ce ka leka zuciyar shi.
Ka leƙa a kashe kawuri fa, kuma ƙarya ce, kawurin da ƙarya yake daga sani. Amma annabi ya nuna wa sahabbai ba a garaje a musulunci. Abin da ke cikin zuciya wannan Allah ne, kai baka wa mutane hisabi. Wani bai mutuwa ka ce dan wuta ne, mutumin banza ya mutu dan wuta. A'a, wasa ka leko ta gidan ku ce wutar ka kake badawa, ka kake rabawa. Ba wanda zai mutu a aqida Ahlus sunna wal jamaa a ce da aljanna ne, babu shi. Kai tsaye sai a ce mai aiki kaza in ya mutu annabi ya ce da aljanna ne. Amma ba a kan sunan wani malami ya ce da Ja'far shi da aljanna ne. Wasa ka wace maka to sai dai ka ce an ce wanda ya yi shahada irin ta malam Ja'far yana shiga aljanna, shi ke dan kai shi ranka. Har baka kama sunan wani ba, dai wata ɗari ka ce da wuta za shi. Ina ka gano? Lego maka aka yi? Sai dai ka ce mai aiki shirka ga Allah da mai da'awa zuwa ga shirka ya mutu a kanta, Allah ya ce wuta za shi. Wannan kuma ba bayanin ka ba ne, bayanin Allah ne ko? Shi kenan ka huta. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Gaba za mu tashi akan aya insha Allah ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.